Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na shida, wanda ni Shirin Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi daga inda muka tsaya a da wancan karan. Safira ta ce da Yarima Furna, da kyau ɗan uwana, lallai yana da kyau ku ji labarin Safira sannan ku yanke mata hukunci. Ta ci gaba da cewa, sunan mahaifiyata Safira, ana kiranta Gimbiya Mandiya, ita da mahaifinku Yarima Falma uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Kamar yadda kuka sani, duk wani ɗan ƙabilar Funaru jarumi ne kuma sadauki ne, musamman ma 'yan gidan sarauta. To haka mahaifiyata Safira da mahaifinku Falma suka kasance a wancan lokacin. Su ne taurari masu haske a cikin ƙabilarmu, domin babu wanda ya kai su jarumta da iya sarrafa makami. Safira da Falma sun kasance suna matuƙar ƙaunar junansu ta yadda ba sa iya rabuwa da juna in ba dole ba. A tare suke cin abinci, sannan a tare suke fita yaƙi. Haka mahaifinsu na matuƙar son su tamkar ya haɗiye su. Wata rana Safira da Falma suka fita farauta da dakaru 2000, suka yi nisa a cikin dokar daji har suka riski wani babban birni mai tarin jama'a da yawan mutane. A yawan mutanen birnin zai kai miliyan 60. Yarima Falma da Safira da kuma dakarunsu su 2000 sun yi mamakin ganin wannan birni a dokan daji, domin ba su taɓa jin labarinsa ba. Saboda haka suka raɓe suka bi daji, suka kauce ma wannan birni domin kauce ma mutane, domin kauce ma fitina. Ko da suka yi nisa, sai Safira ta dubi ɗan uwanta ta ce, ɗan uwana, shin kana da wata masaniya game da wannan birni mai ban mamaki? Yarima Falma ya ce, a'a, ni ban taɓa sanin akwai wata alƙarya a wannan yanki ba. Jin haka sai Safira ta ce, ni kuwa zan bincika cikin alƙaluman tsafi, lallai ina so in gano wani abu game da wannan baƙon birni. Take ta ɗauki madubin tsafinta ta saɓi sambatu tana gunaguni, can ta yi wani gurnani ta shafi madubin tare ta kira Sazkutu. Tsulum fuskan aljani Sazkutu ta bayyana a madubin Safira. Ta ce, ya kai Surkutu, ina son labari game da sabon birnin da ya bayyana a wannan daji. Surkutu ya ce, ‘yan ƙabilar Hutu ne, jaruman fama ne domin ba sa tabo a filin daga. Ya ci gaba da cewa, ya shugabana, ina gargaɗin ku da kada ku sake wata fitina ta haɗa ku. Na rantse da Ubangijin ruwa da iska, ba za ku iya yaƙi da su ba, domin su tamkar duwatsu ne, ba sa jin sara ko suka, su ma kura ne a fannin yaƙi. Gimbiya Safira ta ce, na ji, amma me ya kawo su wannan yanki? Surkutu ya ce, rigimar sarauta ce, sarkinsu ya rasu, shine wazirinsa ya yi ƙarfa-ƙarfa ya hau karagar mulkinsa bisa zalunci da cin amana. Aljani Surkututu ya ci gaba da ba ma Gimbiya Safira labari ya ce, bayan wazirinsa Malkas ya haye karagar sarki Huntu, sai ɗan sarki Huntu Yarima Shimar ya ja daga ya haɗa tawaga da niyyar gwabzawa domin ya karɓe karagar mahaifinsa. Amma sai mahaifiyarsa ta katse mar hanzari ta ce lallai ya sauke makamansa, domin matuƙar aka fara wannan yaƙi lamarin ba zai ma kowa kyau ba, za a zubar da jinin mazaje mara adadi, za a mai da yara marayu, za a mai da mata zawarawa, sannan a jefa ƙasa a cikin musiba mara yankewa. Jin haka Yarima Shimar ya fashe da kuka, ba komai ya sanya shi kuka face ya yi ma mahaifinsa rantsuwa ba zai taɓa keta maganar mahaifiyarsa ba. Sai ya durƙusa a gaban mahaifiyar tasa ya ce, ummata, na ji ba zan yaƙi ganin mahaifina ba, amma ni da jama'ata ba za mu zauna a ƙarƙashin ikonsa ba, lallai ba zai mulke mu ba. Zan ɗibi jama'ata mai nisa da wannan birni, domin zamana a wannan yanki zai iya haifar da wata musiba babba. Ta ce, babu damuwa, ka ɗibi jama'arka ka je ko ina ne, amma kada ka mance da ƙasarka. Aljani ya ce daga wannan rana ne Yarima Shammar da ƙaninsa Shankar suka bar mahaifansu da jama'arsu sama da miliyan 80. A halin yanzu suna shirin zuwa Kandahar ne, a nan ne suke so su rayu. Ko da Gimbiya Safira ta ji wannan labari sai ta ce, da yardan Ubangijin duhu da haske, babu abin da zai haɗa mu da su har mai wata fitina. Daga nan ta ci gaba da kewaye daji domin farauta. Tabbas ƙaddara ba ta wuce ranarta.
Domin wasu dakaru 1,000 da ke kewaye da daji domin farauta daga cikin domin wasu dakaru 1,000 daga cikin dakarun Gimbiya Safira suna cikin farauta sai suka koro wata damisa. Suna cikin bin damisar sai suka ga ta faɗi. Ko da suka ƙarasa gare ta sai suka ga an harbe ta ne da kifiya. Zatonsu wanne daga cikin jama'arsu ya harbe ta, saboda haka suka yi nufin ɗaukan damisan. Kayya! Ai sai suka ji an far musu da harbi. Cikin daƙiƙa 5 aka kashe musu dakaru 10. Suka ja da baya gami da zaga takobi da riƙe garkuwa suka ja tunga. A lokacin ne dakarun Yarima Shammar su 40 suka fito, kowannensu na saɓe da baka da kwari. Ɗaya daga cikin dakarun Safira ya ce, "Kai tsinannu, a kan me za ku farmake mu alhali mu ba mu aikata muku wani zunubi ba?" Tabɗijam! Take dakarun nan 40 suka ƙara sakin harbi. Tabbas sadaukai ne, domin sai da suka kashe Funarawan 1,000. A wannan lokaci ne Yarima Falma ya iso gurin ya yi kisan gillar da waɗannan dakaru suka yi ma ƙabilarsa. Ko da Yarima Falma ya ga irin kisan gillar da dakarun Yarima Shimar suka yi ma jama'ar mu, sai ya kwarara ihu ya nuna dakarun Yarima Shimar ya ce, "Kai aladu tsinannu, a kan me za ku yi ma jama'a ta kisan gilla?" Ya nuna su da tsinin takobi cikin kakkausan murya ya ce, "Na ji ana muku kirari cewa kaifi da tsini baya ratsa ku." Ya ɗaga murya ya ce, "Na rantse da girma da darajar ƙabilata ta Funarawa, a yau dole kaifi ya ratsa jikinku. Tabbas yau zan tabbatar muku da cewa mutuwa dole ne." Kalaman Yarima Falma ya ba dakarun Yarima Shimar mamaki, saboda haka suka ɗauki zancensa a banza suka bushe da dariya tamkar mahaukata. Hakan ne ya fusata Yarima Falma, ya soke takobinsa ya ɗauko baka da kwari ya ɗana ya taɓe, ya auna bakin ɗaya ya saki danƙari, tamkar ɓargo ya shige raminsa. Sururuf kibiyar ta afka bakin dakaran ta fasa tsinanne tamkar ƙwai. Nan fa kan nasa ya tarwatse, gawar banza ta zube a ƙasa danƙari. Tsit tsinannu suka tsuke bakunansu suka daina dariyar, suka kalli gawar ɗan uwansu, sannan suka kalli Yarima Falma. Ya murmushi ya ce, "Kai tsinannu, kun ɗauka ba za ku mutu ba ne? Kuna tsammanin kun gagari mutuwa ne?" Ran dakarun ya ɓaci, suka kwarma ihu suka nufi Yarima Falma a hasale da nufin su yi mai kisan gilla. Wayyo! Tabbas karo da maza ba daɗi, domin kafin su ƙaraso gare shi ya harbe mutum biyar. Suna isowa ya maida bakarsa ya zaro mashi tamkar fitan numfashi, ya soke idanun dakaru uku, ya tsire wuyan ɗaya. Kar uba, ai ragowar ɗayan sai ya tsorata ya juya a baya yana kwarma ihu. Yarima Falma ya bi shi da zummar kashe shi. Gimbiya Safira ta ce, "Ƙiris." Yarima Falma ya cimma dakaran sai mahaifiyata Gimbiya Mandiya ta shiga tsakani ta tare ɗan uwanta, shi kuma dakaran ya gudu. Babu yadda Yarima Falma bai yi ba ta bar shi ya bi dakaran, amma Safira ta hana shi. Kai sai da ta kifa masa mari, dalilin da ya sa ma ya fashe da kuka kenan. Safira ta kama shi ta rungume tana cewa, "Kai haƙuri ɗan uwana, ni ma ina jin raɗaɗi da ciwon abin da tsinannun nan suka yi mana, suka yi ma jama'anmu, amma ka sani taɓa su babban kuskure ne, domin matuƙar yaƙi ta gifta a tsakaninmu da su, to fa babu makawa sai sun shafe ƙabilarmu daga doron ƙasa, domin sun ninka mu sau 1000 sun kuma fi mu jarumta. Kayya!" Tana rufe baki sai ga dakarun Yarima Shimar suna ɓarkowa ta ko'ina danƙari. Dakarun Yarima Shimar nan fa suka fara ɓarkowa kamar ƙasa, yawansu ya kai miliyan 1. Suka yi mana ƙawanya, kowannensu makami a zare tsirara sai ƙyalƙyali suke yi. Da sauri ɗan uwana Yarima Falma ya zara takobi ya ce ya zara takobi, amma na ce da shi, "A'a ɗan uwana, kada mu yi barazana da waɗannan shaiɗanun, kada mu yi barazana da waɗannan shaiɗanun, domin sadaukantakansu ta zarce namu. Idan muka gwabza za mu kashe da yawa a cikinsu, amma a ƙarshe za su yi nasara a kanmu su kashe mu. Ba makawa za su farmaki ilahirin mutanenmu, kuma ko shakka babu na san sai sun kashe kowa sun kawo ƙarshen ƙabilarmu a wannan duniya." Tabbas kalamai na sun ratsa zuciyarsa kuma sun zauna a ƙwaƙwalwarsa, ya tabbata ba za mu kai labari ba. Take ya sauke makami, ni da shi muka miƙa wuya.
Ganin haka dakaran da ke jagorantar wannan tawaga mai suna Zaigun ya bushe dariya ya ce, "Da dai kun kare ne, kun sallama ne ba za ku iya kafsawa da mu ba ne, mu dai ba mu tanka musu ba." Sai ya yi umarni da a kama mu a ɗaure mu, take aka buga mana sarƙa aka yi gaba da mu. Tafiyar sa'a guda muka yi muka isa shemarsu danƙari, tabbas mutanen jinin Samudawa ne domin girmansu ya kai girma ya wuce misali. Sannan tsananin yawansu ya kai yawan tamkar sannan tsananin yawansu ya kai yawa domin tamkar Yajuju wa Majuju, sai zazzare idanuwa suke. Aka ɗaure mu a jikin wani ɗirkan ƙarfe, can aka busa wani ƙaho gami da dukan wata ƙatuwar ganga, sai ga Yarima Shimar ya fito a cikin wani ƙaton tanti, shi da ƙaninsa Yarima Shankar. Safira ta ci gaba da cewa, a wannan rana ne na ga asalin kyau da kuma cikakkiyar sura, domin Yarima Shimar da ɗan uwansa kyawawa ne na ƙarshe, ga su kamanninsu ɗaya ba bambanci. Bambancin ɗaya ne ke a fuskansu, shi ne Yarima Shimar babu walwala a fuskansa, kai da ganinsa ka san babu tausayi ko imani a tare da shi, saɓanin Yarima Shankar wanda fuskansa akwai walwala da sakin fuska, da ganinsa akwai alamun imani a tattare da shi. Akwai alamun imani tausayi a tare da shi. Lokacin da Yarima Shimar ya ƙare mana kallo sai ya daka mana tsawa ya ce, "Kai tsinannu, ku ne kuka kashe min dakaru har 10 ko? Lallai zan azabtar da ku ta yadda sai kun gwammace mutuwa da rayuwa." Jin haka sai na ce, "A'a ranka ya daɗe, jama'arka su ne suka afka ma jama'armu suka kashe mana mazaje 2000. Wannan dalili ne ya hassala mu ya sa muka afka musu domin ɗaukan fansa." Yarima Shimar ya kurara ihu ya nuna ni ya ce, "Ke tsinanniya, waye ku da za ku ɗauki fansa a kan jama'ata? Za mu kashe amma kuma ba za a kashe mu ba, domin hakan girgizan ƙasa ce za ta afku." To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Takobin Izza littafi na 6, za ku ji mu da littafi na 7 in Allah ya so. Kada ku manta kuna sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Akwai yiwuwar mu fara wani sabon littafi nan gaba mu haɗa da wannan, shi ma kuma littafin na yaƙi ne. Me kuka ce?